Wanda shi tasa ainihin bala'in nasa ainihin bala'in tasa ainihin fitinar tana kiyama. Ya zama wajibi mu sani mutunta Alƙur'ani mutunta Allah ne, wulaƙanta Alƙur'ani wulaƙanta Allah ne, kuma duk wanda ya wulaƙanta Allah maɗaukakin sarki to Allah yana nan a madakata kuma yana jiran shi, kuma wallahi zai kama shi, kuma wallahi zai damƙe shi. Ya ku ƴan uwa muminai, mu sani Alƙur'anin nan shine girman mu, shine hasken mu, shine ɗaukakar mu, shine rufin asirin mu, dukkan alkhairin mu yana cikin shi. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Hakika mun saukar muku da wani littafi, dukkan girma da matsayi da ɗaukaka da kuke nema a duniya da lahira yana cikin wannan Alƙur'ani ɗin. Shin ba kwa hankalta ba? Ku dawo ku mutunta wannan Alƙur'anin, ku girmama shi, ku ƙaddara shi, ku riƙa ganin girman shi, kuna kyautata mu'amala da shi da kuma yin ladabi a yayin da ake mu'amala ɗin da shi. Ya ku ƴan uwa muminai, al'amarin Alƙur'ani ya wuce wasa. Dalilin al'amarin cutar da Alƙur'ani, dalilin al'amarin wulaƙanta Alƙur'ani yana iya zama sanadi na saukar fushin Allah a kanmu. Dukkan inda muke jin labarai a maƙotanmu a yau an yi musu ruwa, wasu ma a yau shukarsu ta fita, amma mu har yanzu sai dai yayyafi. Me ya kawo wannan? Muna ganin kawai ɗabi'a ce a haka? Wallahi ba ɗabi'a ba ce. Wani saƙo ne Allah yake so ya isar gare mu, mu koma gare shi, mu tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, mu nemi yafiyarsa, abubuwan da muke yi wanda ba daidai ba mu gyara, mu riƙe Alƙur'ani shi da muhimmanci. Idan muka riƙe shi da muhimmanci, za mu sami yardar Ubangijinmu. Idan ko muka sami yardar Ubangijinmu, duk abin da muke so Allah zai bamu, kuma duk abin da muke tsoro muke gudu Allah zai tsare mu. Ya ku ƴan uwa muminai, labarai ne suke fitowa a nan da can da can, wai a wannan yankin namu a cikin abin da bai wuce sati 3 ba an tsinci Alƙur'ani mai girma an jefa shi a shadda har guda 3. Yanzu wannan ba abin musulmi yayi kuka ba ne saboda sanin irin bala'in da hakan ka iya jawowa a cikin al'umma. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Littafin Allah ya wuce wasa, ba a wargi da shi, ba a wasa da shi.